Mutuwar Rabilu matuƙa a jikina, saboda ni ne mutum na ƙarshe da Rabilu ya fita yin sana'ar fim ko kuma abubuwan da muke yi na sana'ar mu a cikin fina-finai. Ni ne mutum na ƙarshe da muka tafi Lagos da shi, muka yi wani aiki tare da shi. Kuma a san da muka yi wannan tafiyar, ba mu taɓa wani tafiya da shi tun da nake a rayuwata wanda daga ni sai shi za mu zauna guri ɗaya daga safe har dare, mai hira, mai maganganu da ya shafi rayuwa ko kuma gyara kaza, yi kaza ba. So da aka faɗa min cewa Rabilu ya rasu, sai nake ganin abin kamar ba gaske ba ne, duk da na san cewa kullu nafsin za'iqatul maut, amma abin ya shiga jikina da har sai da na ji kamar a'a, kai, ba gaskiya ba ne, yaushe kasance cewa kaza ya faru. Daga baya kuma sai na zo na ga na samu labarin cewa gaskiya ne wannan al'amarin. To gaskiya abin da zan faɗa kan Rabilu shine Rabilu yana ƙaunata fiye da tunanina, kuma ya fara ƙaunata ne, ko in ce ya fara sona tun kafin ya fara gani na a cikin fina-finai, kuma tun kafin mu haɗu da shi. Tun lokacin da za a je a sanar da shi cewa ai wanda yake masa kiɗan waƙoƙinsa Adam A. Zango ne, Adam A. Zango ne, yana matuƙar son a zo wuri na a buga masa kiɗa. Tun lokacin ina kiɗa kenan. Daga ƙarshe kuma Allah ya sa na zo na fara fina-finai, kuma har aka zo aka fara haɗa ni da shi a cikin fina-finai. Mun yi zama zama na amana, kuma yana matuƙar yi min faɗa idan na yi ba daidai ba, yana bani shawarwari a rayuwa a game da duk wani abu da zai zama zai saka ni cikin tashin hankali, ko kuma ina hangen cewa abu kaza da aka yi min ni zan iya haƙura da harkar fim, zai faɗa min cewa a'a, ba haka ake ba, kaza da kaza da kaza da kaza ake yi. Gaskiya mutumin kirki ne, kuma a kaf masana'antar fim ina wasa da mutane da dama, amma ban ga mutumin da na mai da shi kakana kamar Rabilu ba. Sosai da sosai, idan zai zo wuri zai haɗa fuska ko su waye a gurin, ni in na zo ba zai haɗan ba, kuma sai na tsokane shi ko da ya haɗa fuska. Haka muke tare da shi. Na ji mutuwarka, na ji mutuwarsa. Ubangiji Allah ya masa rahama, Allah ya sa aljanna ce makomarsa, Allah ya sa Annabi Muhammad Rasulullahi.